Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka. Darasin mu ne zan nuna muku yadda zaka ɗauko kowane story idan ka gani a Facebook. Akwai bambanci tsakanin bidiyo na cikin Facebook da kuma story na Facebook. Yawancin bidiyo na Facebook kun san zaka zo ka copy link ka je ka saka a downloader sai ya maka downloading. Amma story na Facebook shi zaka ga ya sha bamban da downloading bidiyo a Facebook. To amma me kafin nuna muku wannan abun, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na a zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku sabuwar hanyar ɗauko story a Facebook. To menene ma story ɗin? Wasu za su ce menene story, saboda akwai wanda za su ga kamar na sa kalmar Turanci. Bari in shiga in nuna muku. Misali, to kana dannawa Facebook ɗinka yana buɗewa. Idan ka kula nan gurin shi ake cewa stories. Wayannan su ne stories. Wani zaka ga zai sa bidiyo, wani zai sa hoto. To wannan su ne stories. Mafi yawanci ma abin da ya fi ba mutane wahala shine ɗauko bidiyo, tunda idan aka ce ma hoto ne zaka iya shiga ka yi screenshot, ka ɗauka, ka ɗauki hoton misali screenshot ɗinsa. To amma me yanda zaka ɗauko story na bidiyo a cikin Facebook? Yawanci ma dai Facebook kamar yadda na faɗa muku bidiyo ya fi wa mutane wahala. To yanzu ya za mu yi mu ɗauko bidiyo? Misali idan mun gan shi a nan kan story ɗin nan, za ka iya danna a nan gurin ka ga see all, za ka ga duka stories ɗin. Wannan shi ake nufi da stories, kowa ya sani, zai dinga kallo wannan ya sa hotonsa kamar abin da ake cewa status a WhatsApp. Wani zai saka bidiyo, wani zai saka kaza, gashi nan dai kala kalan abubuwa a story. To ya za mu yi downloading wannan abun? Ya za mu yi downloading story ɗin da muka gani a nan? Wataƙila wannan ce ta saka bidiyo ya burge mu, muna so za mu yi downloading. Ya za mu ɗauko shi? Sai kai haka, sai kai minimizing, sai ka zo cikin Play Store haka. Kun ga kana zuwa cikin Play Store, bari in dawo daga baya, sai ka zo sai ka rubuta haka save story Facebook. Misali sai ka rubuta haka save story Facebook. Kun ga kana rubuta za ka gan shi a haka, save story for Facebook stories. Sai ka danna a kai. Idan ka danna a kai, in ka tsaya ka dube shi za ka ga da blue wannan ɗinsa haka ga icon ɗinsa yake. Idan ka duba za ka ga mutum 30,000 ne suka yi reviewing ɗinsa. Sannan ɗan shekara 12 abin da ya sama zai iya downloading wannan application ɗin ya yi amfani da shi. Mutumin da yake ƙasa da shekara 12 ba zai yi amfani da shi ba. Sannan nan gurin in ka duba mutum miliyan 1 abin da ya sama sun yi downloading wannan application ɗin. Kun ga ko application a ce mutum miliyan 5, miliyan 1 sun yi downloading, kun ga ko abu ne mai kyau. Wannan related videos ne, zaka iya shiga ka ɗan gagga menene ma abun yake kafin ma ka yi downloading application ɗin. Za ka ga hotuna, za ka ga bidiyo, za ka ga waye waye haka dai ga su nan duka ne a nan gurin. Za ka ga kamar description ne na application ɗin da bidiyo, ana illustrating abin da yake faruwa akan application ɗin. To yanzu me, ni na riga na yi downloading ɗinsa, ba sai na sake downloading ba. Zan sa muku link ɗin application na a description. Sai na zo sai na yi me, sai ka zo sai ka danna open haka. Kana danna open zai buɗe maka haka, save story. Kun gani wannan duk idan ka karanta da wani abu nan zaka iya canja yare in ka ga dama, in yaren bai ma ba kamar zaka iya sa shi, ban sani ba ko da akwai Hausa, amma dai in ka ga dama zaka iya canjawa. Kamar mutanen da suke Niger za su iya canja shi zuwa Faransai da dai sauransu. To sai ka zo mai dama Facebook za mu ɗauko, a story na Facebook za mu ɗauko. Sai ka zo sai ka shiga login with Facebook, sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa zai ce maka ka saka email ɗinka da password ɗinka na Facebook. Sai ka zo sai ka saka. Yanzu misali kun ga haka zan saka email ɗina da password a kai. Sai misali bari in zo in sa email ɗina, bari in ɓoye. Na ɓoye ne saboda bana so wasu su gani, kada masu kutse su zo su ɗauke min account ɗina. To kun ga gashi nan na saka. Sai ka zo da ka saka kawai sai ka zo nan gurin da aka rubuta login, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai kai ka cikin Facebook. To yawa kun ga gashi nan yanzu ya kawo ni cikin Facebook. Kawai sai yanzu sai in danna misali OK kawai a nan gurin. Ina danna OK zai buɗe min cikin Facebook ɗina. To yanzu kun gani gashi nan ya zai shiga cikin Facebook ɗin. Yawwa, Kun gani, gashi nan ya shiga. Kun ga wannan story ne yake magana akai. Za ka iya downloading ɗin hoto ko wani abu. To amma me mu story muka ce za mu ɗauko. Yanzu idan ka duba nan gurin, za ka ga gashi nan view stories. Kun gani, wayannan su ne stories inda mutanen ka suka saka, bidiyo ne ko wane ne a Facebook ɗinsu. In ka dudduba kai ƙasa, za ka gani kowa da bidiyon da ya saka. To misali kaga bidiyon wani kana so za ka ɗauka, sai ka shigo nan gurin, sai kai abin nan da ne haka. Yanzu misali bari in ɗauko. Yanzu kun ga duk mai bidiyo za ka ga play a kansa. Gashi nan wannan abin haka, mai bidiyo za ka ga play a kai. Wanda ba wannan play ɗin a kai, za ka ga wanda ba play button ɗin nan, za ka ga kan cewa hoto ne. Yanzu wayannan duk hotuna ne. To sai ya kasance wannan ce ta saka story muke so mu ɗauko. Yanzu wannan ta saka story na bidiyo, dama ya burge mu, sai muke so mu ɗauko. Sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa akai haka, sai ka jira. Kaga haka, in kai yanzu misali in na danna play, za ku ga zai mun play ɗin bidiyon. Kun gani? Kun gani, ta saka shi bidiyo ne, waƙa ce ma da waye waye dai, amma a matsayin bidiyo take. Sai in dawo baya. Kun gani, bari in kulle. Sai nake so zan ɗauko kawai, sai in zo nan gurin, ga gurin nan ɗigon nan guda biyu haka, sai in danna akai. Ina danna sai in je me, sai ka je download, sai ka danna. Kana danna zai tambaye ka allow story saver story save story to access photos, media and files on your device, sai ka ce allow. Kun gani, gashi nan ya fara downloading a sama. Kun gani, sai ka ɗauko. Yanzu misali ga wani ma haka, shi ma haka muna so za mu ɗauko shi, sai mu zo mu danna haka, sai mu danna download. Muna danna shi ma kun ga zai fara downloading ta sama haka haka dai. Duk story da ya burge ka kawai haka za ka yi ka ɗauko shi. Yanzu ga wani ma misali a nan gurin, shi ma misali ta sa story ya burge mu, muna so za mu ɗauko shi. Yanzu kun gani, ita ma a maimakon, kun gani, muna so shi ma za mu ɗauko shi, sai mu zo sai mu kulle haka, sai mu zo mu danna haka, sai mu ce download. To haka ake downloading story a Facebook. Yanzu bari to sai mu koma mu gani yanda za mu ga abubuwan a ciki. Sai mu gani in sun yi downloading, sai ka shiga cikin media ɗinka. Yanzu kun gan su, ga su nan guda, ga su nan guda, kun gan su story ɗin da wannan da wannan da wannan, duk ga su nan mun yi downloading ɗinsu. To haka ake downloading story a Facebook. Dai za ka yi amfani da shi kawai wannan hanyar da na yi ita za ka shiga, za ka ɗauko kowane story ne a Facebook, ba sai ka ce wa mutum ya tura maka story ɗinsa ba.
Ji daɗin abu da na koyar, guran da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka